'Yar Gado, Episode 16, Episode na 16. Papa yana isa gida ya sauƙi kwandon bala'i, a falo aka tattaru duka, ya ce dama sai bango ya tsage ƙadangare ke samun shiga gida. Ke Maryama da kanki ku ne kuka fara nuna baƙin ciki akan agogon nan da na so yarinyar nan, to kuma muradin ku ya cika an tsinka. Wa ya sani ma ko da haɗin bakinku a zuga 'ya'yan Muntari su musguna mata, saboda a nan ba wanda ya isa ya taɓa agogon ransa bai ɓaci ba. Saboda haka ku fita harkar gidan Muntari, ko a ƙauye idan kun je ba ku ba su. Na sake raba ku a karo na biyu kuma na ƙarshe. Ba zai yiwu mun taso tare ba, amma da kowa ya samu nashi iyalin ya kasa control ɗinsu ba. Bacin haka ya ‘ya'yansa za su samu ɗaurin gindinsa da har za su sa min ‘ya a gaba? To wallahi kaf ƙasan nan ban ga wanda zai taɓa min ‘ya ya kwana lafiya ba, ko cikin gida ne bare a waje. Ina da kuɗin da zan ja da uban kowa in dai akan Salsabila ce. To kuma ku saurara mata, na gaji. A ce yarinya ba ta da inda za ta ji daɗi idan ba wajena ba ko wajen kakarta. Duk wanda ke son kansa da arziki sannan ya ci gaba da zama da mu cikin gidan nan fa, to dole ya ƙyale ta ta yi abin da ta ga dama, ta saka ta ta wala, gidan ubanta ne. Kowa kika ce babar Muntari? Ƙwarai kuwa, ni ma abin da nake nuna musu kullum kenan. Salsabila yarinya ce ƙarama kuma kowa a rayuwa da irin tasa ƙuruciyar. To dai kun ji Maryam ke da Kabiru, don Allah a kiyaye. Babu ya ce, a to dai, gara ki ja musu kunne babar Muntari. Sai Ammi ta fashe da kuka ta ce, yanzu dan Allah baka ji kunyar kiranta da wannan sunan ba, ƙiri-ƙiri ga gaskiya, amma ka sa ƙafa ka shure ta gefe, wallahi wannan fa ba so ba ne. Nuna wa yarinyar nan ƙiyayya ne wallahi, saboda idan aka ce haka za ta taso, to fa abu ba zai yi kyau ba. Shi ice tun yana ɗanye ake tankwara shi, idan ya bushe aka ce za a tankwara shi da ƙarfi karyewa zai yi. Salsabila yarinya ce, tun yanzu ya kamata a nuna mata wannan rayuwar da take yi ba daidai ba ne. Kana cewa za ka iya ja da uban kowa, su sauran iyayen yaran da take tarewa ta da ka kuma fa su ce menene, saboda Allah fa. Papa ya katse ta ce, ok, yanzu na gane wato rama dukan da take yi da sa'o'inta ne ba kya so ko? Ba batun ba na so ba ne, amma ya kamata ka kwaɓe ta, cin zalin 'ya'yan mutanen da take yi wake tare ka ya ce zai ɗofan sa a kan nasa. Kai kenan da an taɓa maka 'ya sai ka bi layi kana sababi, amma da ka dawo gida 'yarka za ta kuma fita ta nemi abin da ya fi wannan? Da yake su ba masu jini ba ne ba su damu ba ko sai kai mai 'ya? Ba wanda ya isa ya taɓa ta, amma za ku taɓa na wani ku kwana lafiya, kana tunanin tsoron ku ake ke? Wallahi zan ci miki mutunci, ni kike gawa haka? To har abada ba zan taɓa mata baki ba, hakan ma ya aka ƙare, bari na yi mata baki. To sai dai na yi muku fatan shirya kai da ita. Ammi ta ce, saboda Allah baban Muntari ke shaida ce, wace rana ce ke wucewa ba a kawo ƙarar Salsabila a gidan nan ba? Yau ta da kiɗan wannan, gobe ta zagi ‘yar waccan, a ce ba wanda zai faɗi albarka ga ‘ya sai dai aibantawa. Ni da nake uwarta abin ya fi min ciwo tunda ina fita gidan biki ko suna. Wallahi da na shigo gidan da kuka za ka ji an fara cewa to annamimiyar yarinyar nan ce ta da ke ka ko? To za ta haɗu da daidai ita insha Allah. Saboda Allah wace uwa ce za ta ji daɗin yadda ake aibanta ‘yarta? Duk inda ka shiga Salsabila dai, Salsabila dai, ta buwaye mutanen unguwa su da yaransu. Idan ta daki ɗanka ka yi magana ta bi ka gida ta yi maka rashin kunya. Saboda girman Allah wannan shine daidai? Babu ya ce, shi yasa duk ranar da kika je gidan bikin kika dawo kike ƙara tsanata kenan ko? To daga yau na kashe fitarki ko ina, ba ke ba zuwa gidan uban kowa. Babar Muntari kina shaida? Ammi ta ce, ai ko ka ji kunya tunda har yau dai da sunan Muntari kake kiranta. Amma tsabar rashin son gaskiya Kun taso tun iyaye da kakanni, amma ‘yarka ta zo ta raba. Bayan Allah nan ba ƙaramin haƙuri suke da kai ba akan irin zaluntar da ‘yarka ke wa ‘yarsu, ba su taɓa canza mata fuska ba, bare a kai ga kawo ƙara. Waye bai san irin takurar da take wa Fa'iza ba a unguwan nan, amma sun haƙura, sai kai ne mai ‘ya ta raba amincin da ke tsakani, ‘yarka ta cikinka ta mayar da. Ba ta ƙarasa ba, Papa ya miƙe ya ɗauke ta da mari sai da bakinta ya fashe. Kaka Binta ranta ya ɓaci, haka ma Kabiru sai da ya ƙwalla. Ta ce masa, kai bari in maka kashedi a kan dukan Maryama, ba a gaban ‘ya'yanta ba. To amma kina jin irin maganganun take faɗa min a gaban ‘ya'yan nawa, ki ce jikinta ba zai yi tsami ba, kuma kina kallonta? Ammi ta ce, haka ne dama, kwana biyu jikin bai yi tsami ba, yanzu kuma ka tuna, amma ka sani ba zan taɓa zuba ido a kan yarinyar nan ba wallahi, sai na yi wani abu a kai sannan. Ya Kabiru ya ce, Ammi ya isa haka, mu je ciki. Don Allah ki yi haƙuri, addu'ar dai da kika ce mu dinga yi kawai ita ce mafita, ita za ta gyara ta, ki yi haƙuri. Ya ja hankalinta tana kuka suka shiga ɗakinta. Papa ya ce, don Allah ki tsine mata kawai, ‘yan renin wayo kawai, saboda na kwana biyu ban jibge ki ba. Kaka Binta ita ce ta shiga yi masa faɗa a kan marin da ya yi ma Amina, ya ce, ai laifinta ne. Ya kalle ni ya ce, ta so mu je a duba ki a asibiti. Na ce, wash ba inda za ni, wajen Ammi zan je kawai tun da kada ke ta har ka fasa mata baki. Papa dama kana dukan Amina ne? Ya ce, ƙwarai, amma a da ba, a yanzu ma saboda ke na da ke ta. Sai na fashe da kuka na ce, dama saboda ni kada ke Amina, bari na je na ba ta haƙuri, kada yi fushi da ni ko Kaka Binta. Ƙwarai kuwa ‘yar albarka, je ki maza, in ji Kaka Binta. Papa ya riƙe min hannu ya ce, ba inda zaki, a ɓata miki rai sannan ki je wani ba da haƙuri? Ni ka sake ni wajen Ammi za ni, ba kai ne ka fasa mata baki ba tana kuka, ni ka ƙyale ni, ba ruwana da kai Papa. Na ƙwace hannuna na gudu cikin ɗakin Ammi. Kaka Binta ta ci gaba da yi wa Papa faɗa ta ce, kar ka sake ɗora hannu a kan Maryama a gaban ‘ya'yanta, kai ko a bayan su ne ban yafe ba. Da ka yi, amma yanzu kar ka sake, ba gashi kana ganin yadda kake hankoro a kanta ta ji haushin marin da ka yi ma uwarta ba ta tafi, ta barka a nan, to ba na so, to ba na so. Idan da ta wahalu a hannunka na yi shiru na ƙyale, a yanzu ba zan lamunta ba. Iya haƙuri Maryam ta yi da kai, duk saboda tana son ka kuma a zauna lafiya, to yanzu ka ƙyale ta, ‘ya'yanta ne tana da iko a kansu, ka gane ai. Ya ce ki haƙuri, in Allah yadda ba zan sake ba. Bata saurare shi ba, ta miƙe ta yi ciki. Ya ci gaba da ba da haƙuri yana bin ta har ɗaki ya durƙusa yana neman fashe mata da kuka. Yau ce ranar farko da ya nadamar yawan dukan da yake yi wa Ammi. Da ƙyar Kaka Binta ta haƙura ya taso ya fito. Zafi biyu kenan, ko ina ba sauƙi. Shi ma ya yi hanyar masallaci don yin sallah. A ɗakin Amma na tsaya a falo da yake nata ciki da falo ne, haka na Papa na wada na Kaka Binta ciki ɗaiɗai ne. Jin motsin an shigo ne ya yi Kabiru ya ce, waye a nan? Na ce, ni ce. Na shiga ɗakin na dafa ta, ganin hawaye a idonta ya sa na fashe da wani kukan. Yaya Kabiru ya fusata ya ce, fita a nan, kukan me zaki, baicin ke kika janyo hakan har ya mare ta, fita ko na kakkarya ki, ido kamar na mage. Na fice da gudu ina kuka. Ammi ta ce, da baka kore ta ba, a haka za mu samu cusa mata abin da muke so ta yi, mu sa ta a kan hanya, tunda kaga jikinta ya yi sanyi har ta ji zafin abin da babanta ya yi min tana kuka. Amma ni haushi take bani, ni na ma yanke hukunci tun da sauran kwana 3 su yi hutu can ƙauye zan sa direba ya kai ta, can su ma su gani, tun da idan na ba su labari ba su yadda. Ammi ta ce haka za a yi, ni ma bakina zai huta, a kai musu can su ma su taɓa su ji. Dama hutun zangon karatu na uku Ni ina so ta yi har sallah ma a can. To Allah ya kai mu amma. Matar Alhaji Muntari ta ce gaskiya lamarin Alhaji Sharif na ƙara bani tsoro, sai fa an tashi da addu'a ƙwarai da gaske, saboda yarinyar nan na neman zauta shi. Ni wallahi tausayi ma take bani, ya mace ce ita, bai kamace ta ba irin wannan gatan, illa ne a gare ta, saboda nan gaba gidan wani zata idan Allah ya raya, kuma ba a san hannun wanda za ta shiga ba. Alhaji Muntari ya ce ki bar wannan zancen, Salsabila ƙurciya ke damunta, za ta bari, ai yarinya ce ƙarama, sai dai mu yi mata addu'a. Sani kuma sai na yi mugun saba masa a gidan nan, bai isa ya raba mana zumuncin da ke tsakaninmu ba ko kaɗan. Muna zaman lafiyar mutum ƙurciya, amma tashi ɗaya zai shiga tsakaninmu, mutumin da ke ɗawainiya da shi tun da ya faɗo duniya, amma ka rasa ta inda za ka saka masa sai ta haka. Kuma ya sani sarai Alhaji Sharif baya haɗa Salsabila da kowa, ko uwar da ta haife shi sai dai ta lallaɓe shi. Ai kuwa ya kamata wani ma ya kiyaye wa kansa. Don haka ki daɗa ja masa kunne ya fita harkar yarinyar nan, ba na so. Ya yi shiru. Mama Katume ranta ya ɓaci, amma da yake ta iya siyasa ta ce, Baban Sani, me yasa ba ka son laifin Salsabila ne kai ma? Duk izayar da take wa Fa'iza wani sa'in ma akan idonka take shigowa da kuka, ko kuma a gabanka ta dake ta, kai hakan baya maka ciwo ko? Ya yi murmushi ya ce, in ban da abinki Katume, wa ke shiga harkar yara? Sannan ita Fa'iza raunin zuciya gare ta, ga ta sa'ar Salsabila ce, amma kasa tsayawa take ta rama. Shi da ma yaro haka ne, idan har yau zai tsokane ka ka ƙyale, gobe zai ce dukanka zai yi. Idan kuma ya samu damar dukanka baka rama ba, to fa hanya ta samu, komai kai zai ce zai kwaɗe ka. Amma da a ce za ta dage su fidda reni ta dake ta, ita ma za ta fita hanyarta, sai kuma su koma abokai. Ko a hakan ma ai suna abotan da junansu ko, tunda idan aka kwana biyu ɗaya bai ga ɗaya ba sai ya bi shi. Idan an daɗe a yi minti 30 ɗaya daga cikinsu sai ta yi kuka, kuma haka suke har yau. Ni na san haka, don haka ba na son wasu ƙananan maganganu. Yadda kika ga suke yi wa junansu, haka mu ma muka taso, mu da gidanmu ɗaya ma, to tun kafin ma mu haɗa gida haka nake shan duka. Misali, in an haɗa mana abinci an ce in je in kira shi, idan na tafi kiransa zai ce ai ba yanzu ya tashi ci ba, sai dai in jira shi. Ni kuma ba ni da jimirin yunwa, sai na dawo na raba na aje masa nasa na cinawa. To fa daga nan na jawo wa kaina fitina. Ya ce a kan menene ba zan iya jiransa ba, to fa sai ya dake ni ko ya rankwashe ni. Ko bacci muke yi a lokacin da na dawo hannun iyayensa ɗakin mu ɗaya, gani da saurin bacci, shi kuma sai ya gama yawonsa zai dawo. Idan ya gani ina bacci, to ruwan tukunyar ƙasar maman Muntari da ita zai tada ni, saboda zuwa yake ya ɗebo a kwanon sha ya zo ya sheƙa min. Kin san irin wannan sheƙa ruwan kansa ke sa ka sheƙa a guje ko ka tashi a gigice, ko ana sanyi haka yake min. Ya ce dole sai na jira shi ya dawo sannan zan yi bacci. Shi tare yake so mu yi, ya ɗauke mu baki ɗaya. Yakan ce ai bacci mutum ɗaya ne, to kamata ya ɗauke mu a tare. To idan har na ga hakan, sai na je ɗakin baban Muntari na kwanta, na roƙe ta don Allah idan ya dawo ta tashe ni da sauri, kar ta bari ya gane bacci nake yi, ya ɗauka hira muka yi. Yau da gobe har sai da yi min kashedin cewa idan na sake shiga ɗakin babarsa na yi bacci na farka da cewa hira muka yi, to zai zo ya shaƙe ni sai na mutu. Ni tsoro ne da ni. Hakan nan sai na zauna a kan gadonmu na rungumi filo yana ta gyangyaɗi. Idan kuma ya shigo ban sani ba, to knockout zai kunna ta daidai saiti na ƙara ke farkar da ni. Akwai ranar da na ji ciwo a gefen ido, knockout ɗin nan ya kurma min ihu a kunne. Hakan ya sa ni dole zan zauna ina jiran dawowarsa. Wani sa'in kuka nake yi ni kaɗai a zaune. Mugunta kala-kala ya iya, kuma muna tare, bana kuma yadda wani ya zage shi ko a kawo min gulma a kan na bar gidansu. Sannan wata muguntar shi idan ta motsa zai ce mu fita yawo, ni kuma a rashin sani sai na bi shi.
To fa zuwa zai yana tsokana, idan an biyo mu zai ce na tsaya mu da ku. Wallahi Kaltume, ba yadda na iya, dole sai na yi damben nan, kuma duka na ake yi, sai ya gane na galabaita sannan zai shiga su duku. Shi yasa ko ya ce in zo in raka shi yawo ba na yadda, na gwammace a bani shara, wanke-wanke da su dakan kayan miya. To da ya gane haka sai ya ce in zo ya koya min yadda ake dambe, ko da ta ɓaci in kare kaina. Kaltume, irin wahalar da na sha a wajensa Allah ne kaɗai ya sani. To kuma ki lura, Salsabila ta gado shi ne, har tana so ta zarta shi. Sannan ki kula irin abin da muka yi ne suke kwatantawa. Ni ma Fa'iza gado ni a tsoro ta yi, tun da har muka kaiwar haka ban taɓa ko dungurin Sharif da sunan mari ba, bare ni ma na rama dukan da yake mu. Haka zai da ke ni, dole kuma na yi godiya. Kaltume, wata ran sai labari. Ina son yanzu zumuncin mu ya fi da, saboda har ga Allah ba abin da Sharif zai mun na ji haushi. Hana shi kama Sani ya kai wajen 'yan sanda kuma na san kunya zai ji, tunda dole shi zai yi belinsa.